أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع، هل يستويان مثلا؟ أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar, kuma a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau shine ini na 25 ga wannan wata mai albarka, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 4 ga wata na 4, miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Muna cikin Suratu Hudu. Jiya mun kwana daidai aya ta 24. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 25, kuma kan farkon kissa Annabi Nuhu alaihi salam, wanda kun san haka ne Alƙur'ani daman daga cikin abubuwan da ke karantowa akwai kissoshi, wanda kissoshi na Alƙur'ani kissoshi ne na gaskiya wanda babu shakka babu ƙarya a cikinsu. Kamar yadda za mu gani Allah da kanshi zai karanta da mu cikin Suratu Yusuf, babu ƙarya babu shakka cikin duk labarin da Ƙur'ani zai baka, duk kissa da Ƙur'ani zai kissanta maka, babu shakka da kwankwanto a kai. Kuma ita kissa tana daga cikin ɗayan abubuwa guda takwas wanda Ƙur'ani ya ƙumsa, wanda kusan Ƙur'ani ya ƙumshi abubuwa guda takwas, kamar yadda wani sha'iri ya yi bayani, ya ce: "Ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin, sa'umbikaha fi baiti shi'rin bila malal." Yace ku saurara, Ƙur'ani ya ƙumshi abubuwa guda tara. Yace ka biyo ni, zan labarta maka su ba tare da ƙosawa ba. Abubuwan nan guda takwas, sai ya ce halalun. Na farko, a cikin Ƙur'ani akwai bayani akan halal, abu na farko kenan cikin tara. Wa haramun, da kuma haramun, bayani akan haramun, ya karanta da kai abin nan haramun ne. Wannan abubuwa ne guda tara wanda Ƙur'ani ya ƙumsa. Ƙur'ani ya ƙunshi abubuwa guda tara. To shine malam ya baiti ya ce zai karantar da mu ba tare da ƙosawa ba. Na farko, halal da haram. Cikin Alƙur'ani akwai bayani akan halal, akwai bayani akan haram. A karanta da kai wannan abu halal ne, wannan abu haramun ne. Sai abu na uku, muhkamun. Akwai ayoyin da sun ka kumshi hukumce hukumci, hukumcin kaza kaza ga yanda yake, ga hukumcin kaza, ga hukumcin kaza. Akwai mutashabihun, akwai ayoyin da suke da kama da juna, sai ga duk ayoyin in an karanta sai ga kamar irin wanda an karanta maka ne, suna da kama da juna. Har ko ma'ana ta biyu na mutashabihun, akwai ayoyin da suke da rikitarwa, baka sauraron har wa fahimtar su, Dole sai ka nemi taimakon sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayani akan maluma wanda za su fayyace maka abin da zai daure ma kai cikin aya ko ayoyin, sai a fitar da kai duhu. Sai abu na biyar, bashirun. Shi Qur'ani yana bushara, yana bushara kaza duk wanda aikata shi ga matsayin shi wurin Allah, zai samu kaza wurin Allah. Wa nadhirun, da kuma gargaɗi, yana tsoratarwa. Abu na bakwai, qisatun, akwai kissoshi kamar da za mu gani ga su kissoshi. Qur'ani ya ƙunshi kissoshi. Sai abu na abin nan na tara na ƙarshe shine izatun, abin nan kai na takwas shine izatun, akwai wa'azi. Qur'ani wa'azi ne. Idan an kai maka wa'azi a cikin Qur'ani, za ka sani lalle Qur'ani akwai wa'azi a cikinsa. Sai abu na tara na ƙarshe shine masalun, a buga ma misalai, misalin al'ummomin da sun ka gabata domin ka kimtsu ka shiryu. In aikin aikatawa ne, in sun aikata aikin da sun samu tsira ne gaba Allah, sai ka aikata. In aikin da kuma ya jawo musu shan Allah ne, sai ka kiyaye. To masalun kenan, akwai misalai cikin Alƙur'ani. To su ne abubuwa guda tara wanda Ƙur'ani ya ƙumsa. Yanzu ɗaya daga cikin za mu gani ga kissoshin ɗaya daga cikin manzanni, ko in ce sashi daga cikin manzannin Allah. Sai Allah ya soma mana da Sheikhul Anbiya. Sheikhul Anbiya shine Annabi Nuhu alaihi salam, wanda maluma suke kiran shi Abul Bashar Thani, shine uban mutane na biyu, wanda ana kiran shi Sheikhul Anbiya saboda jima wanda yayi. In ka dibi tafsirin Ibn Abin nan, tafsirin Imam al-Baghawi, za ka sha mamaki. Sun ka ce akwai wanda malumar sun kai bayanin cewa kakin Allah ya turo Annabi Nuhu yana da shekara 40, yana da shekara 40 Allah ya turo shi. Kuma Qur'ani ya karanta da cewa ya zamana cikin mutane ne shekara 1000 ba shekara 50. Kaga in ka haɗa shekarun sai ga dubu ba goma ko? To bayan an halakar da mutane ne, bayan ruwan tufanu, ya zama tsawon shekara 60 ko da Allah ya karɓi rayuwarsa, kenan shekara 1050. Wasu sun kawo sama ma ga haka. Akwai wanda sun ga ce kakin a turo shi, saboda su mutane na wancan lokaci suna jima, kamar yadda muka muku misali, kaki Allah ya turo shekara 250 gare shi kaki a turo shi. To kuma ya zamna yana wa'azi kamar yadda Qur'ani ya ce shekara 1000 ba 50. To haka bayan an halakar da mutane ne, bayan ruwan tufanu, ya yi shekara 250. Sun ce kenan in ka haɗa shekaru ne duka gaba ɗaya shekara 1400. Kun ba abin mamaki ba ne iri yadda Allah yake ba mutanen da shekaru da yawa. To shi yasa ake kiran Sheikhul Anbiya, ma'ana wanda ya mayyanta cikin annabawa, ya tsuha da'awa, ya tsuha yana da'awa. To shine Allah ke karantar da mu. Allah ya ce wa laqad arsalna Nuhan. Ka karanta?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
Allah ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi. Allah ya ce tabbas haƙiƙa mun tura Annabi Nuhu alaihi salam zuwa ga mutanansa. Da ya zo ya karantar da su cewa inni lakum nadhirun mubin, lalle ni gare ku naziru mai girgidi ne, mubinun mai bayyana muku abin da Allah ya turo ni da shi. Na'am.
ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Abinda Allah ya turo ni da shi zuwa gare ku shine Allah ta'budu illa Allah, kar ku yi bauta ga kowa in banda Allah. Allah kawai ake bauta ma. Wanda kamar yadda bayani ya gabata, kun ga zamanin Annabi Adam alayhi salam, da shike shi annabi ne ba manzo ba ne. Wannan lokaci duk mutane suna akan fitira, akan fitirar da Allah ya halicci mutane akai, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha. Kun san kowane Allah ya halicce shi ne akan fitira, ma'ana akan musulunci. To mutane suna akan musulunci, suna bauta ga Allah. Haka karni ɗaya ɗaya, maluma sun ce har karni 10, ma'ana shekara 1000, duka mutane akan tauhidi suke. To ko da jiwa mutane sun fara bautar gumaka, kuma gumakan kamar da muka yi muku bayani, asalin mutanen kirki ne da sun ka mutu an kai mutum mutumin su. To sai sun shaidan ya nuna ma mutanen da sun ga zo daga baya cewa iyayen ku da sun kai wannan gumaka bauta musu ne suke yi. Ko da an jima ko sun riƙa suna ta bauta musu. To maharin da Allah ya turo Annabi Nuhu kenan.
Shi yasa jan kunne nasiha farko da yake mu shine akan tauhidi. Yana karantar da su girman Allah, su bauta ma Allah shi ɗai. Allah shi ɗai ne abin bauta, shine Allah ta'budu illa Allah, kar ku yi bauta ga kowa in banda Allah. Yace inni akhafu alaikum, ni wa ina shi muku tsoron azaba yawmin azim, azaba ta ini mai girma, har idan ba ku bi Allah ba. Na'am.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
To bayan ya tsoratar da su cewa yana ji musu tsoron azaba ini mai raɗaɗi, ya tsoratar da su azaba Allah. Allah ya ce faqalal mala'u, sai mayya mayya sun ka faɗa, allazina kafaru, wanda suke kahirrai, min qaumihi, daga cikin mutanen annabi Nuhu, da sun ka rasta faɗi ga abin da sun ce mishi, sun ka ce kai Nuhu, ma naraka illa basharan mithlana. Na farko dai ka sani ba mu ganin ka da wani abu wanda za mu cewa mu bi ka, face kai muna ganin kai mutum ne irin mu, ba mu ga wani abu tare da kai ba wanda zai ja mu zuwa ga biyarka, kai mutum ne irin mu. Wato da mutum ne irin shi, irin su ba za su bi shi. Shine ma naraka illa basharan mithlana, ba mu ganin ka da wani matsayi ko da wani fifiko gare mu face mutu kake kamar mu. To ya za mu bi mutum irin mu? Sun ce abu na biyu kuma, wa ma naraka taba'aka, ba kowa ba ne muke ganin suna biyarka, illa allazina hum araziluna, ba ce wanda suke araziluna, kaskantattun cikin mu, talakawan cikin mu, wanda ba kowa ba cikin mu, shine araziluna, wa wanda ba kowa ba ne, su ne mabiyanka. Inda ma kana da mabiya masu kima ne mayya mayya, sai mu bi ka, mu ce akwai kamshin gaskiya tare da kai. To wanda suke biyar kan ga arasiluna, walakantattun mu ne, kaskantattun cikin mu ne, kuma badiyar ra'ayi, wanda ba su da ra'ayi. Nan maluma sun ta bayani badiyar ra'ayi, mana ko ka ce masu ra'ayin mutanen daji, ko a badiyar ra'ayi wanda su sun bi ka ne ido ruhe, kakin su ga yanda kake su bar biyar. Kamar kenan sun bi ka ne ha bayyane, kakin su ga abin da yake ya ɓuya gare su na halinka su barka. Duk maluma sun fassara haka. Kenan ba tabbat su ma kansu ma waɗanda muke ganin ma walakantattun cikin mu na talakawa cikin mu, su ma bariyar ra'ayi ne, ba wasu bi ka ba ne akan ra'ayi mai kyau, akan sun fahimce ka ne sun ka bi ka. Sun ga wani abu na tattare da kai, suna ganin kamar dai haka ne, sai sun bi ka za su gano ashe ba wata bace, su komo daga biyar ka. Kaji shi ne badiyar ra'ayi. Sun ce wa ma naraka ko wa ma nara lakum alaina min fadlin, sun ce abu na gaba ma kai da su ba mu ga wani fifiko ba akan ku wanda za a ce kun yi mu. Kai da kake takama Allah ya turo ka, da su da sun kai imani tare da kai, ba wani fifiko da mun gani tare da ku wanda zai jawo mu zuwa ga biyar ku. Kun san wannan ɗabi'ar mutane kenan, suna auna mutane daga riga, daga matsayinsu. Sai ka tayi alaka ta wahala kanka bayan maluman nan, ko su a ga cikin wahala na suke ka bi su, kai ni za ka san ko na sama miya ci, ballantana je min kenan. Inda ana ganin cikin taftan motoci irin da yawa daga mahuta, ga manyan shaguna, ga kaza ga to in ka bi su kenan ba wahala, ka san bai da kai. Amma wanda kaga su kansu suna ta ƙarin talauci, ka bi makanka su. Allah ya sauka. To shi da zan cewa ma nara lakum alaina min fadlin, ba mu ga wani fifiko akan ku ba wanda za balle ya ja mu zuwa gabe ku. Ya sun ce kai bal nadhunnukum kadhibina, abin da ma muke zato kai Nuhu da kai da mabiyanku kazibi ne, kawai makareta kuke ma, ne kawai makareta kuke. Sun dami magin dina, wai a ce Allah ya turo ka, to mun gano ku. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya sauka. Na'am, sai ya ce musu
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Qala, sai annabi Nuhu alaihi salam ya ce musu, ya qaum, ya ku mutane na, ara'aytum, ku bani labari, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, in na kasance akan hujja da dalilai daga ubangiji na. Wannan kamar yadda muke muku misali, irin wannan bayani suna zauwa da shi ne da abin da yake bayyana zahiri, kamar ka gano mutunan ga yana akan abin nan, sai ya ƙara bayyana ma, to in abin da nake akai ne, in kaza ne kina, kamar yana ƙara bayyana maka shi, ba wai yana korewa ba ne, ba wai yana shakka ba ne. Da an zo da wannan siga na cewa in kuntu ala bayyinatin min rabbi, in na kasance akan hujja da dalilai daga ubangiji na, kar ka ɗoga kenan babu shi akan hujja da dalilai. A'a, ba ne wanda bayyane ne, sun sani, su sun sani. Dan wanga abu da yake zawa ya ce musu Allah ya ce, da kuma mu'jiza wadda take bayyanuwa ta tare da shi, sun san manzo ne na Allah. To kamar yana ƙara bayyana musu ita ne, iya kasance ina kan hujja da dalilai daga ubangiji na, wa atani rahmatan min indihi, kuma ya bani rahama daga gunsa, ya bani rahama daga gare shi. Menene rahama? Shine manzanci, domin manzanci shine rahama. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahamar da ubangijinka ya baka ya hito abin da za su tara. Kenan manzancin da Allah baka annabi ya hito abin da mutane za su tara na duniya. To shine wa atani rahmatan min indihi, ma'ana ya bani rahama daga gunsa, ma'ana ya bani manzanci. Kuma duk gashi kun gani bayyane. Abin da zai ƙara bayyana muku cewa abu ne wanda sun sani, sun gani, amma kamar ya ƙara tauki da ya ƙara bayyana musu shine dan gashi ya ce fa ummiyat alaikum, sai an ka makamtar da ku wannan abubuwa, an makamtar da ku falala daga ubangiji na wanda Allah ya bani, an makamtar da ku rahama daga ubangiji na wanda ya bani. Na Bahaushe ke cewa wai wanda yake makiyanka ko cikin ruwa kai rawa sai ya cika ta samai kura. Ka san babu zancen kura dai ko sai ya kawo ta. To wanda abu kenan ya bayyana musu shi ne tare da cewa gashi sun gani, sun ga wannan duk ya bayyana, Allah ya fifita shi, ya ba shi falala daga gare sa, ya ba shi rahama daga gare sa, amma ga sun kasa bai shi. To sai aka siffanta su kamar an makamtar da su ne daga ita wannan ni'ima, shine fa ummiyat alaikum, an makamtar da ku daga wannan ni'imar da Allah ya bani, kuma ga ta Allah ya bani, mutane sun shaida sun gani, amma ku an makamtar da ku ita. To yanzu ku da an ka makamtar da ku ita, anulzimukumuha, za mu lazimta muku, za mu tilasta muku biyarta, wa antum laha karihun, kun ba ku so. Ai ba dole ba ne, kamar yana kanta da su ba dole ba ne. La ikraha fi din. Ga ni'ima Allah ya bin, manzanci Allah ya ban, duk duniya ta shaida, mutane sun shaida, ku ko an makamtar da ku ita. To za mu tilasta ku mu ce dole kun bi, wa antum laha karihun, kuma kuna kyama, ba mu tilasta ku. Abin da yake nuhi kenan. Shi yasa sai Allah ya ce:
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
To idan kun ka bibi wannan kissa ta annabi Nuhu, abin da sun ka faɗa gare shi da abin da shi ko yake ba su amsa a kai, kamar duk magana can ta tasu ta baya, ya biyo a hankali a hankali yana ta ba su hujja akan wannan. Tun magana ta farko da sun ce ma naraka illa basharan mithlana, ba mu ganin ka da wani fifiko, ba mu ganin ka da wani abu wanda za mu biye ka, face kai mutum ne irin mu, ni aka tare da kai wanda za mu biye ka. To shine sai koro musu na cewa ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min indihi fa ummiyat alaikum. Kaga an ƙara wannan fashi kenan. To haro mutanansa da yake suke ce mai wa ma naraka tabaka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'ayi, ba kuwa ba ne muke ganin suke biyar ka face talakawan cikin mu masu ra'ayi na gidadawa wanda ba su waye ba, wanda suke ba su da tunani mai kyau, su ne kawai. Dan haka har ma suke ce mai, akwai za mu gani can gaba, suke ce mai idan kana so mu bi ka kore su.
Bin kawar suke yi ha, ba wai sun bi ka na yanda kake tunani ba, wai na sun gano gaskiya tare da kai. A akwai abin da suke so da kai, akwai abin da suke so gare ka, ba wai sun bi ka ba ne tsakani da Allah. Kuma har wani kauli ce mai sun kai, in kana son ka kore su, ka kore su sai mu zamana tare. Kai ce ya zan kore su? Sai suna ce mai abin da zaka kore su, ka ce musu ayo zama da kuke tare da ni wahalar banza ta kuke yi, Allah bai ba ku komi, da ku ta zuwa neman aikin ku wace ku ta zuwa inda za ku. Duk wannan sharrin su ne na dai su ga sun raba shi da wannan talakawa sun ka iman da shi. To shine sai daga amsar da yake ba su kuke gano cewa ga abin da sun ka faɗa gare shi. To shine ya ce musu wa ma ana bi taridil ladzina amanu. Kaga ashe sun nemi lalle ya kore su, kore su daga tare da kai, in ka kore su mu za mu zo mu zama tare da kai. To sai ya ce musu ya zan kore su, ya mutane suna addini tare da ni in kore su, wace hanya zan bi in ce in kore su? Sai sun ce a abu mai sauƙi, ce musu wahalar banza ce suke yi, ba abin da Allah zai ba su, kenan ta zuwa neman aiki su wace. To shine ya ce musu a'a, wa ma ana bi daridil ladzina amanu, ni ban kasance wanda zai kore masu imani tare da ni ba. Wannan kaga yana karantar da kai cewa wallahi duk wanda ya fahimci gaskiya yana addini tare da kai, to shine abokin tahiya. Duk da kake ganin bai taka kara karya ba, duk da kake ganin talaka ga idon ka, ai wannan ma'auni ne na mutane, to ai ba shi ba ne ma'auni wurin Allah. Shi ma'auni wurin Allah imani shine ma'auni, ba wai rigarka ba ko jikinka ko ina kake kwana ko gidanku ko abin hawanka ko matsayinka, ba shi ba ne. Shi Allah abin da ke dibi zuciya, imani. To su ko mutane riga suke dibi, riga suke dibi da nasaba, wai dan wana dan suwana ni aggare shine mutane ke dibi, ka gani. To shine ce ni ban zan kore masu imani ta tarar da ni ba. Shi yasa shi addinin musulunci duk mutanen da sun ka haɗu, ƴan ƙasai daban-daban, ƴan jiha daban-daban, ko da kana ganin su wasu ma can na daji, can ma ba a san inda kabilar su ba, inda suna tare da suna addini, to su ne mutane kirki, kuma su ne annaka. Ko ƴan gidanku in ba su bi ka babu ruwanka da su. Haka Qur'ani ya karantar. Annabi Ibrahim ya ce faman tabi'ani fa innahu minni, wanda ya bi ni cikin addini muna addini shine annau. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim, wanda ko ya saba ma Allah, Allah wannan kuma kai ne mai gafara mai jin kai. To ashe kaga duka wannan shi yasa kuke ganin annabawa suke cewa ba su da koran masu imani tare da su, kuma har Allah ya tsawatar, yake tsawatar, kar ku yi sakaci, kar ku yi sake magana su ta yi tasiri gare ku har ku ce za ku kora su. Kamar irin yadda za mu gani Annabi Nuhu da kanshi ma Allah ya karantar da wannan gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah da kai ne ya karantar da wannan gare shi, tare da cewa ba za su kore su ba, amma sai Allah na ƙara bayyana musu haɗarin mutum ya to yana addini tare da kai ka ce ka kore shi, haɗari ne mai girma. Duk da mutum yake da kuskure sai dai a yi mai nasiha na ya gyara kuskure ne, amma abin da ya kawo shi na bautar Allah to ya yi komi girma, ya yi komi girma. Shi yasa ba dole laifi ba ne da a sai a kore shi, sai dai a mai nasiha, a ja kunne ne ka abin da yake yi. To shine ya ce wa ma ana bi taridil ladzina amanu, ban kasance wanda zai kore masu imani tattare da ni ba. Innahum mulaqu rabbihim, kuma lalle su za su haɗu da ubangijinsu. Da kuke cewa in kore su wahalar banza ce suke yi, ba za su samu komi ba, ko in kore su ai zaman da suke tare kai dan suna ribatar wani abu ne gare ka, dan suna cin abinci na ƙasa gare ka, ka kore su ba su samu komi wani Allah. Ya ce a'a, za su haɗu da Ubangiji. Haɗuwa da Ubangiji da za su yi, to shi zai nuna muku matsayinsu. Nan duniya ba ka iya gane hakikanin imanin mutum, sai dai ka aiki da zahiri. Yalla mun fahimta. Duk da cewa wani wallahi bar ganin su wannan tare da kai, wallahi ba dan Allah ba ne, wallahi ba dan Allah ba ne, ayya ne yake ko faɗawa ba dan Allah ba ne. Ka tsaga zuciyar su ka gani, ba ce mutum ba dan Allah ba ne yake. Shi yasa hadari ne yanda wasu ke sakin baki suna cewa wallahi su wani ba dan Allah suke yi ba, duk masu aikin daga suna yi ba dan Allah suke yi ba. Ka san ba dan Allah ba mutum yake yi, in ba Allah faɗa ba ka ganewa, wallahi ba ka ganewa, ba ka ganewa. Dan amrul ghaibi ne shi yi dan Allah abu ne wanda yake ɓoye, Allah kawai ya sani. Ba ka iya cewa mutum ba dan Allah yake yi. Gashi Annabi Hudu, Annabi Nuhu alaihi salam, kahirai suna cewa ba dan Allah su da kai ba, dan wani abu na duniya. Yace a'a, ba zan kore, za su haɗu da ubangijinsu. Ubangiji kenan shine sa hakikanin dawa suke yi, amma ni zahiri nake aiki da shi, ba zan kore su ba. Innahum mulaqu rabbihim, za su haɗu da ubangijinsu. Yace kai, walakin ni arakum qauman tajhaluna, ku dai ina ganin mutane wani kun jahilci al'amarin Allah.
Ku yanda kuma ɗauka ba haka ba ne wurin Allah. Yanda kuke auna wa ma'aunin ku nan duniya ba shi ba ne wurin Allah. Shi inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya dibi zuwa ga jikin mutum da suratai, aiki da zuciya ne Allah ke dibi, aiki da zuciya. To ku kuma mutane kaga zahiri da kuke dibi, rigar wane, tuhayin suwa ne, kyawun suwa ne, huskar suwa ne, matsayin suwa ne. Shi ko Allah aiki da zuciya shine suke dibi. Yace ina ganin ku mutane kun jahilta al'amarin Ubangiji. Kenan shi ga yanda Ubangiji yake dibi, ku ko ga ma'aunin ku. Allah sawaka. Na'am.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
To wallahi wannan malam zai ƙara karantar da mu dukkanin mutanen da manzanni ke zo musu. Allah ya gaskiya, sun san gaskiya ce, sun san gaskiya ce. Hatta Fir'aunu da mutanensa wanda sun kai kowa kangara, Allah cewa wa jahadu biha wastaiqanataha anfusuhum zulman wa uluwa. Wa jahadu biha, su yi jayayya ne kawai da gaskiya, amma wastaiqanataha anfusuhum, zuciyoyinsu su yi musu yaqini dukkaninsu na cewa kai manzo ne na Allah, kai kana akan gaskiya. Amma me yasa sun kasa biyar ka? Zulman, saboda zalunci, wa uluwan, da son girma, girman kai. To diba su wannan mutane, tabbas sun gano Annabi Nuhu manzo ne na Allah, amma abin da ya sa ba su iya biya tai saboda talakawan waya za su zaka su yi ma su zauna tare su suna addini, suna ibada, ya za su zama tare da su? Shi kawai in dai suna so, in dai Nuhu yana so, shi dai kore su. In ya kore su, su za su zama shi. Ka ji ha kai haka yana ƙurai sun zo sun ce ma Annabi, wannan talakawa suna ganin su ko asali bayan su ne, bayan su ne. Yanzu Abubakar ya yanta sarwa daga cikin su, sarwa kuma sun samu inci, wasu sabai suka yanta su, sai suna ga ya za su kwa zauna ta da wannan talakawa, ya za su haɗa sahu guda da su? Wanda asalin bawan ka ne ka zo ka haɗa sahu da shi, ya za mu zauna wuri guda ana karantar da mu? Ya kaga wannan girman kai ya hana musu imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iri yanzu da muke rayuwa, wasu da kuke ganin ba zuwa wajen karatuttukan da ake yi ko kuma hallara wurin alkhairi, wai shi kawai wani mun ga suna zuwa, ya kasan ya ɗauka ni ɗan karski tai ne. Daga nan kaga kai sabo ma da wani zai wahal sheka. Ko maluman nan ma ka zo ka zauna ma kana har su yi sabo da kai ma su ta wahal sheka, su ta matsa ma, ko cikin su ma a samu su masu ta matsa ma. Wallahi kana shi an garna musu. Wai yanzu in sun ga zamana irin wajen tafsirai haka ko makaranta, za su yi sabo da talakawa, za su yi sabo da waɗanda suke ba su da matsayi, har su ta'aza musu lalura. Shi ne kawai kyana musu kuwa, shi ne kawai. Amma sun san gaskiya ne, sun zaɓin da ake waɗi shi ne rayuwa. Amma shi ɗan sai ya nuna musu, wallahi kar ku kai kanku, kar ku kai kanku. To kaga girman kai ne malam, girman kai wanda shi ko shi ne ke haramta mutum shiga aljanna. Annabi ya ce mai girman kai ko da ƙwayar zara ne ba zai shiga aljanna ba, saboda aljanna ba gidan masu girman kai ba ne. Da inda kaga mutum ya fara ɗaukar kai ne ya hiwa ne, to kuma shaidan ya halaka shi. Wallahi da ka fara ɗaukar ka hiwa ne ko ka hisuwa ne, to shi kenan abin da ya rage kawai ma kabara huɗu na gawa. Wallahi ka zan gawa hawa ne, shaidan ya kare da mutum wallahi. Da yanda ga mutum ya ce ya hiwa ne, ya hisuwa ne, to wallahi shaidan ya kare da shi, shaidan ya kare da shi. Saboda baka iya gane ka hiwa ne, bara a zo gaban Allah ya kai hisabi, kaga an sa ka aljanna shi ai huta da shi. In kana son kai kuwa ce wallahi na hiwa ne, amma nan duniya za ka gane. Yasa wannan kake nan ba kowa ba ne, ashe lahira su ne wani abu. Haka manyan da suke cewa malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar attakhadnahum sikhriyan am zagat anhum al-absar. Wai lahira ne suke tambaya, mu ba mu ga suwa ne wanda duniya muke ganin walakantattu ne, muna ganin su har izgili muke musu, muna ɗauka su walaka, wasu na ina, wai su gane su wai tare su, wai a haɗa su tare su. Wanda Allah ce wa mutazul yawma ayyuhal mujrimun, ya za a haɗa ku da su, ya matsayin ku zai kai a haɗa ku da su? Duniya kuna ɗauka su ba wata tsiya ba, to suna aljanna ma tun yaushe suna aljanna.
Ya ko ganin su ma kuna iya yi? In ka gama kun gane su, da a ƙara bakanta muku rai ne, dan matsayin su ya haiku gansu, ku ba ku iya ganin su. To kaga ashe wanda kake ganin ba kowa ba, zan yana da matsayi ga Allah, baka labari. Kai kana nan ga ta alfahari da nasaba da kuɗinka da matsayinku, ashe shaitan na azama girman kai, kana ɗaukan ka wani abu, ashe ba haka ba ne. Wallahi shi yasa mu ta gwagwarmaya da zuciyarmu. Wallahi shaitan malam, shaitan yana kan mutane na gudu su wallahi. Kawai sai shaitan ya nuna ma kai ka kowa, kuma sai ka gani haka nan. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka kare mu daga sharrin shaitan, Allah ka kare mu. To shine ci gaba yana ce dan ku san da cewa lalle sunna ce, sunna ce, dole wai sai an kori talakawan nan, iya su zaka su maye gurbin su. To sai ya ce musu, wa ya qaumi, ya ku mutane na da kuke ta damuwa dole sai na kore su, in tambaye ku, ya ce may yansuruni, wa ya iya taimaka min, wane ne wanda zai iya taimaka min, wanda zai iya ceto na, wanda zai iya taimako na, min Allah, daga Allah, in tarattum, ha idan ni kore su. Talaka da kuke gani ku ga idanunku ba wani abu ne ba, in ni kore su, in Allah ya tashi kama ni, wa iya taimako na? Akwai wanda ya kare daga azaba Allah? To kaga mu yake karanta da mu, ashe koran mai imani cikin al'umma saboda shi na talakan musiba ne, wallahi hadari ne mai girma. Shi yasa ba ga hadisan da annabi ke ta bayani, a'a, kuna ganin masu raunin nan ba kowa ba ne, ko ta sanadiyar su ne Allah ke arzuta ku. Wallahi ka annabi ya ce masu raunin nan, talakawan nan da kuke ɗauka walaƙatattu, kuna ganin ga idanunku ba wata ba ne, to saboda su ne Allah ke arzuta ku. Duk abin da kuka kuna samu na ci gaba saboda su ne, saboda su ne. Kaga amma ga idanunmu ba wani abu ne ba. To shine cewa zai iya taimako na daga Allah in ni kore su. Yace afala tazakkaru, shin ba za ku tuntuni ku gano hada ruwan nan ba? Ka kore mutum mai imani. Allah ka tsare mu. Na'am.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم.
Gaskiya ne.
إني إذا لمن الظالمين.
To kun ga cikin bayanansu sun ce ma annabi Nuhu, wa ma nara lakum alaina min fadlin, ko ba haka ba? Mu ba mu ga wani fifiko tare da ku ba wanda za a ce ku yi mu. Kenan kamar sun siffanta annabi Nuhu, kai ka ce manzo kake daga Allah, amma kun ba mu ga kaza da kai ba, ba mu ga kaza tare da kai ba, ko ba haka ba? To in manzo kake, ai ya kamata a ce garin nan kai kowa kaza, garin nan kai kowa kaza, irin ne da Quraysh sun ce wa annabi. Dan mi ba san kuma taska ta arziki ba, dan mi ba baka gona ta da binne ba, ta inabi, ta kaza, ta kaza. To ashe kaga duk dabi'a kahirai guda ce. To shi yasa yanzu annabi Nuhu tunda sun dangana shi da wannan na cewa ba su ga wani fifiko ba a kansu, wanda za a cewa su Nuhu sun hi su, kenan kaga fifiko na duniya da suke ne, ba mu ga wasu kuɗi tare da ku ba, mu ga wani matsayi tare da ku ba. To nan sai ba su amsa, ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, ku sani, wala aqulu lakum indi khaza'inullahi, da kuke cewa ba ga wani fifiko gare mu ba wanda za a cewa mun hi ku, ko ba haka ba, daudar duniya. Yace ku sani, wala aqulu lakum indi khaza'inullahi, ban faɗa gare ku na cewa gare ni ba ne taskokin arzikin Allah suke. Inda na ce muku gare ni na taska arzikin Allah take, sai ku yi min gori da ku gora ta min ɓangaren talauci. Yace kai ka ce gare ka na taska arziki take, amma gashi ba mu ga wani falala ba, ba mu ga wani fifiko akan ku ba. Sai ce ban ce muku gare ni na taska arziki take ba, ko ba haka ba? Inda gare ni na taska arziki take, to abin da kuke cewa ku gani sai ku gani, tun da shi na gaba gare ku, duniya ce a gaba gare ku. Yace kuma abu na biyu, wala alamul gaiba, kun matsu in zo da azaba, yaushe azaba za ta zo? Ka ce in ba mu yi kaza azaba za ta zo, ni ban san gaibi ba. To shi ko dama inda na san gaibi sai in faɗa muku azaba ga da za ta zo, ni ban san gaibi ba. Yace abu na uku, wala aqulu lakum inni malak, ban ce muku ba ni mala'iki ba ne, da kuke cewa oh kai ka ce manzo na, amma kuma irin abincin da muke ci shi kake ci, kuma kana ci kana sha. Ba ga wani ci abinci inda gaske ne.
Ba haka hadisi suke ma annabi ba, ma li hazar rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wani irin annabi na kuma? Annabi na cin tuwo, annabi na cin abinci, wai shi bar ci abinci kawai. Su tunda annabi ne a yoshi wani robo wanda bai ci kawai dai gashi nan dai aiki kawai. To shine ce musu, haba, wala aqulu lakum inni malak, ban ce muku ni mala'iki ba ne. Dole in ci in sha, ko ba haka ba, in biya buƙata, in wahala, in haɗu da abubuwa na jarabar rayuwa. Ban ce muku ni mala'iki ba ne, balanta ku ce ai ya kamata in barci. Ko su mala'iku ba su ci, kun ba su gajiya, ibada ce kawai malam. Yanda kuka ga, yanda kun ga lumfashin da muke yi, lalazo lumfashin ga da muke yi, akwai wanda taba gajiya da lumfashi? Ya ce wallahi ni kaga wani, ni wallahi na gaji saboda lumfashi ina ta yi, ni yanzu dai son da kare in dan samu minti 10 dai. Sai a ga mutum ya yi kifu ya riƙe shida, wai hutu da yake na minti 10. Dan Allah mutum ya riƙe lumfashi, yana iya gajiya da lumfashi? To wallahi yanda ba mu gajiya da lumfashi, haka su mala'iku duk abin da ya shafi ibada ga Allah ba su gajiya. Yana kaga an hore mana numfashi ba mu gajiya, to haka ne Allah ya hore musu ibada. Shi yasa Allah yake kira la yasamuna la yafraquna, duk ba su bari, ba su gajiya, ba su bari, tayi ne ko da suke yusabbihuna laila wan nahara la yafturun. Dare da yini tasbih suke, ba su gajiya, ba su gajiya, ba su bari. Yana ka san numfashi kullu yi ne muke yi dare da ini, sai da marece, ba mu gajiya, to haka ne su ma. To shine ce musu ni ban ce mala'iki ba ne, balantana ku siffanta da wata siffa wadda ba ta da adam ba, ko ba haka ba, ni mutum ne irin ku. Yace kuma da kuke cewa waɗanga mutane walakantattu ne, kaskantattu ne, in kore su yi kaza, ya ce ku sani, wala aqulu, ni ba zan faɗa ba iri yadda kuke faɗa musu, kuna cewa walakantattu ne ga idanun kuna walakantar da su. Ni dai wala aqulu lakum, ba zan faɗa ba, lillazina, ga waɗannan waɗanda tazdari a ayunukum, waɗanda kuke ɗoka su walakantattu ga idanunku, shine tazdari a ayunukum, wanda idanunku suke nuna muku walakantattu ne. Ni ba zan faɗa gare su na cewa lan yu'tiyahumullahu khairan, ba zan ce Allah ba zai ba su alkhairi ba. Ba zan faɗa gare su wai in ce wai faɗa musu cewa wahalar banza ta suke yi, ba su samu komai wurin Allah, da haka su wace su zuwa inda za su. Yace ni ba zan faɗi wannan gare su ba, ba zan faɗi wannan gare su ba. Yace eh, dan haka Allahu a'lamu bima fi anfusihim, abin da a cikin zuciyoyinsu in alkhairi na in shari Allah shi ya sani, ni ban sani ba. Kai, ya ce musu inni idan lamina zalimin, ko ha idan ni kore su ai na kasance cikin azzalumai, a na kasance cikin azzalumai, ko har in na siffanta su iri yadda kun siffanta su, na san azzalumi. To kaga ashe wannan har yana karantar da mu hadarin ka ta yawan mutane hisabi, da kaga mutane kawai ka ɗauka wai kawai lalaku ne, ko ai ce suke yi, ba da Allah ba ne suke yi, matsala ce. Yanzu rayuwar da muke, abin da ka iya wani bai iya shi ba, abin da baka iya yi wani shi ya iya shi. Yalla mun fahimta, hatta ɓangaren da'awan nan ne, yanzu wani yana ƙarshe yana da ƙoƙarin da'awa, wani bai da. In baka da ƙoƙari irin wani, kar ka ce kai wani riya ce dan dai a ce kaza ne. Haka usulubin da'awarka, kana iya yi wa'azi a hankali sannu sannu, wani ko in zai ya ta taratsi ya ta kuwa. To yanzu kar ka, in baka iya wannan taratsi da kuwa, kar ka ce riya ce yake yi, da a ce wai ya iya ne, da a ce kaza. Kar ka yi mai wannan ma'auni. Kai dai yanda Allah ya halitta ka ba irin ta wani bace, yanda usulubin da'awarka ba irin na wani ba ne. Ai kamar ɓangaren kuɗi ne, yanda wani yake yi ɓangaren taimako, ya saba shi, shi yi bayyane, shi yi da hili, shi yi kaza, shi yi kaza. Abinda kai kaka yi ɓoye ba a sani ba, shi nashi sai ya bayyana, ha a to ana ta faɗi, ƙarshen ta ma a ganin shi na ta yi. Karka ce da Allah shi abinda ake ɓoyewa da shi sha tariya, kar ka mai wannan ma'auni. Kawai ɓangaren kowane da irin yadda Allah ya rayu shi, yadda kai kake ganin abin da in ka yi shi ya ce kana taka tsantsan, shi wani Allah bai ma kawo, bai kawo wannan ma cikin tunanin shi, dan shi bai ma ka bai san ya balle ma ya kawo ta, babu ta cikin ajandar shi. Kuma haka sai aiki ne, kuma aiki karɓaɓɓe na wurin Allah. Kai ka ɗauka ya ce sai an zo aljanna kana dibi ka shiga, ai ga har ya riga ka shiga, ya ce ko har haka.
Haka na.
Ka gani? To shi sa Allah cikin ta addini malam, yanda wani ke ɗaukar wasu, kar ka ɗauki wasu haka. Kai dai ita abin ka da Allah. Kuma ba ka zan me mutane hisabi wallahi. In ka ce hisabi za ka yi mutane to ka shiga uku. Sai shi ya nuna ma kai na annaga gaske kowa lala ne. To da inda ko shi ya nuna ma kai na annaga kowa lala na aiko ya kai ka ya baro ka. Magani. To Allah ya sa mu gane.
Sai ce mi gaba.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
To kun ga dai wannan surar yau karatunmu ne ko bakin dai wannan tattaunawa tsakanin Annabi Nuhu da mutanensa, kun san dai ai gwagwarmaya. Saboda kamar in kun dubi usulubin da'awar shi bai ba su shiƙat ba, da su yi nan sai ya taro su da hujja, ko haka ba, da su yi nan sai ya taro su da hujja. To ka san su ko mutane masu girma, masu ganin su ne mayya, ba su irin haka, ba su irin haka. Ko yanzu misali shari'a ta kai ka wajen wasu ga kana da ido, to ba su mai ido da su yi magana ka ce faske kai mai sayar kaza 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 ne kaza, kai fa kai ka cika wa kai fa ba su haka nan. Sai yasa wanda zai magana ce to mai sai haƙuri, ka ta ba su hankuri, to sun ga wurin shiga. Amma sun ga kana da ido to ba su haka. Ƙarshen ta cikin wani irin mutum kun kamuna dan da ku shaye mun shi, wannan dan tsaurin kai ne, kangara gare shi, wannan kangarare ne, fitsararre ne, shi ne. Ko kuma ba hukumi ba ne saboda kana hujjace su da sun ce kaza ne, suna son su aza malam yanda ba naka ba, sai ce a'a ba haka abi yake, ga yanda abi yake. Amma su ka kai dai dan tsaurin kai ne, jayayya gare ka. Ba suke nan ba wurin jayayya ba ne. Dan me muna magana kana yi? Eh, in mu juju na magana dole kai shiru ka saurare shi. Kenan ko da shi dame shi na dai shi shiru ba. To shi mai ido shi da ka dame shi, a shi da hujja, abin da kake takawa in ka dora ma shi ka iya shi. Faske faske kenan in ta dora shi kama iya shi. To kuma shi bari ka dame shi saboda Allah. Sai a ce to wallahi wannan kaga mun ɗauka mataki. To shi da wayan zo tattauna ga Annabi Nuhu suke yi. Yanzu kariba inda sun ce mai kalu sun ce kai ya Nuhu, ya kai Nuhu, qad jadaltana, ka ho cika musu da mu, ka cika jayayya da mu ha, fa aksar da jidalana, ka yi wata jayayya da mu ha, don mun kai magana ka tarbo mu kace kaza ha. Eh, kana ga hankali fa. Kaga wai da Allah akwai jayayya cikin gabo. Su ga abin da suke tunani ne shi wani wasu ba haka ba ne yanda tunanin ku ba haka yake, ga abin yanda yake. To wai yayi jayayya da su, wai ya cika jayayya da su. Da haka haka na mana wai barazana wai akwai azaba. To fa atina bima ta'iduna in kunta min as-salihin. Kai ka kamar azaba. Kaga wannan daman tabar kumiya ce, tabar mu kuya da ko sai da hauka ake nade ta dan dai a tashi baram baram. Eh, kai wannan mutumin hane shi a tuko ta kuma zuciya kai wallahi ta ce mai in wani kai maka ka adalci, kai maka ka adalci. Iya tsaya yin natsu ya gano wallahi wani dai murkushe shi na mun kai, ko mun so murkushe shi wallahi ya ƙi murkusuwa dai, wannan ya ƙi murkusuwa. In ma son da aka yi su wannan ga son su ka su dame ku dame wane da an wace sun kere juna ce wane fa abin nan bai yi. Eh, dami dami kai wane nan ido gare shi wallahi Allah shi na da ido, Allah ya kai ku dai ku dai sake wani dubara, ku dai ku lallashe shi, eh, ku dai ku lallashe shi ku gyara ta. Amma wallahi mutumin nan fa bai ya san komi da haka. To ga mutane da baka ne suke. To wannan ma masu haka ma masu dama ne. Da in mutum ya gano abin da suka son su yi bai yi da rashin gaskiya ne, ko kuma mutumin nan ya san haƙƙi ne, to ai yana da dama bisa ma wanda shi zai bishirewa. Irin wannan masu bishirewa su ce duk abin da ka kama abin da kai mana alƙawari na azaba in dai gaske ne. To kaga wannan butulci ya kai butulci. To sai ce musu mi?
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
To da sun ka ce mai fa'atina bima ta'iduna in kuntum min as-sadiqina, ka zo mana da abin da kai mana alƙawari shi na azaba in dai kana cikin masu gaskiya. Qala sai Annabi Nuhu ya ce musu inna ma abin sani ita azaba ba daga wurina ba take, wanda yake zo muku da ita, wanda zai zo muku da ita, ya atikum bihi Allah, Allah shi zai zo muku da ita. Ya Allah shine ke zuwa da azaba, ba wuri na ba take, ba ni ke zuwa azaba da azaba ba. Shi ma in sha iya ga dama kai tsaye sai ya zo muku da ita, iya ga dama kuma ya jinkirta muku. Amma ku sani idan har Allah ya jinkirta muku, wa ma antum bi mu'jizina, ba za ku bayo Ubangiji. Iya ni ya kama ku jinkirta muku ita da zai yi, ba shi wa zai nuna hukumar buwaye Ubangiji ba ne. Wallahi sun ka ta isgede sai da za mu gani Allah abin nan ya sauka musu azaba kamar da za mu gani gaba. To ku bibi wannan kissa, kun ga yadda kissar yadda muka yi bayanin Allah ya saukar da wannan surori ga Annabi Domin a rarrashi zuciyarsa, saboda yana cikin shekaru na ko shekara ta jarabawa, ta bakin ciki da damuwa na abin da ya haɗu da shi, ga mutuwan babansa kuma ga mutuwan abin nan matarsa. Yana cikin damuwa, su ne ke kamai doki, su ne ke kamai agaji, kuma Allah ya karɓi rayuwarsa, abin nan rayuwarsu. To sai Allah ya koro ma wannan kissoshi domin abin ya zan tasliya gare shi. To sai Allah ya kace mana faifan, sai Allah zai juyo akala ga annabi, zai juyo khitabi ga annabi, kakin kuma a dora mana daga inda an ka tsaya. Shine sai Allah ya ce:
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
To ashe abin bai kai inda Allah zai kace mana shi ba, akwai dai ragowar bayani na annabi Nuhu.
Na'am.
Yace wala yanfa'ukum nusuhi, nasiha da zai yi muku ba za ta amfane ku ba. In arada Allah, idan Allah yana nuhin, ko in aradtu an ansaha lakum, in ina nuhin yi nasiha gare ku, duk nasiha da zani ba za ta amfane ku ba. In kana Allah yuridu an yughwiyakum, in Allah yana nuhin ya halakar da ku, kuna cikin halakakku, duk nasiha da zani ba za ta amfane ku ba. Huwa rabbukum, Allah shine Ubangijinku, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi makoma take. To kun ga ashe duk wanda Allah ya kaddare ba za su yi imani ba, Allah ya kaddare kalmar azaba sai ta tabbata akan su. Duk yanda mai wa'azi zai wa'azi, duk yanda mai nasiha zai sha hankali, aikin banza ne, kamar da annabi Nuhu ƙarshe karantar da su. Na'am, sai Allah ya faɗa ce:
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
To kun ga hikimar Alqur'ani, ana cikin koro kissa, kissa ta koro daɗi, suna izgili, azaba ta zo, ko ba haka ba? Azaba ta zo, azaba ta zo, duk muna zaman jira yaushe ne azaba za ta zo? Sai kuma Allah ya kace mana kamar farfai ne, sai a ce sai an dora, sai abin nan na biyu, me ake cewa? Sai wai na so in kashi da Hausa ne, sai kashi na biyu, yau sai kashi na biyu. To kamar Allah ya tsaye da abin ne. To sai aka juyo aka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ga duk wannan kissa da Allah ke koro ga da annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi na ta bayyana ta ga al'umma, yana ta bayyana ta ga al'umma shi. To ko da an sun karyata shi, Allah ya ce am yaquluna iftarahu, bal ka bari abin da suke faɗa ga annabi, wai iftarahu, ya kirkiro. Ina kan ji labari wannan? Yaushe? Ina kaga annabi Nuhu kuma? Ina kaga waɗanga mutane? Sun ce kai wannan kirkiruwa ne kawai, ƙarya ne kawai, ƙarya ne. Allah ce kul, ce da su, in iftaraituhu, har idan na kirkira shi kamar yadda kuke cewa, fa alayya ijrami, ai laihin kirkira wa gare ni ne yake. In kun ce na mu Allah ƙarya, to laihin ƙarya da ni ma Allah yana gare ni, ko ba haka ba? Wa ana bari'un mimma tujrimun, haka ni ma na barranta duk abin da kuke na laifi. Kenan laihin ku, ta yanda laihina ba zai shahe ku ba, kuma laihin ku ba zai shahe ni ba. To yanzu sai Allah ya jiyo mana akala da kuma waɗancan wanda suke ganin in gaskiya ne azabar ta zo, ka ce kai manzo ne na Allah, fa atina bima ta'iduna in kuntum minas sadiqina. To sai yanzu ga lokacin azaba zai zo. Na'am.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
To idan kun dibi kissoshin manzanni, haka dama Allah ya ce hatta idza stay'asa rusulu wa zannu annahum qad kudhibu. Sai inda manzanni sun ka yanke ƙauna, na yanke kaunan da Allah yake ni sun san da ba mai imani kuma yanzu shikenan sun yanke ƙaunar cewa mutane za su yi imani. To ana nan sai Allah ya kawo cin nasara, ya halakar da al'umma. To ga kenan Allah yana nuna ma manzanni duk wannan da'awa da kuke yi yanzu nawa ba wanda zai imani, duk gwagwarmayar da za ku yi yanzu ba wani wanda zai imani. Kenan su kansu annaba sai su yanke mi, su yanke ƙauna, tunda Allah ya karantar da su haka, ko su yanke ƙauna sun san babu mai imani. To shine yanzu Allah sai karantar da annabi Nuhu. Allah ya ce wa auhayna ila Nuhin, sai mun kai wahayi zuwa ga annabi Nuhu, annahu lan yu'mina min qaumika, daga yanzu na cikin mutanenka ba wani wanda zai imani, illa man qad aman, sai wanda sun riga sun kai imani.
Sai wanda ya riga yi imani. Daga yanzu na an ƙare zancen imani, babu imani. Kuma fala tabta'is bima kanu yaf'alun, kar ka samu damuwa dangane da abin suke aikatawa, bar su su ta yi, lokacin azabtar da su ne yayi. To sai Allah za mu gani zai yi umarni da Annabi Nuhu alaihi salam ya tayya su saka jirgi. Shine jirgi na farko wanda an kai duniya, kuma ba za a taɓa samun jirgi wanda kai gare shi girma ba, da kuma ƙeruwa da ƙwanƙwasuwa. Ga Annabi Nuhu bai taɓa ƙera ko bai taɓa yin ko kujera ba, kuma yanzu Allah ya ce jirgi zai ƙerawa. Za mu nuna ma duk yadda za ka yi, za mu turo mala'ika Jibril ya kama maka yadda za ku ƙera jirgi, wani kataɓaren jirgi malam, kuma an gaba su wani kataɓaren hili, suna zauwa suna ta wannan aiki, ga katakin ne ana ta kawo, ana ta kawo kusoshi, ana ta kawo duk kayayyakin aiki. Ko da an yi wasu waɗancan mayya mayya fa, za mu ga su fara biyo wajen Annabi Nuhu. A'a, oh, ana haka. O, da'awa ta iya ne ko a'a? Kaga izgili na. Eh, ga ana haka ga aiki kuma. Eh, to, haba, tun farko inda haka ne kake yi, ba da ka huta ba, ka huta. Ashe ka yi aiki, ka yi kaza, ka yi kaza. To shi ne za mu izgilin za su fara mishi. Kenan insha Allah nan za mu tashi da dare, wanda Allah ya ce, "Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina." Kenan ya zo ya sassaƙe jirgi, Allah ya ce da umarninmu da kuma muna lura duk abin da zai gudana. Ina zai buga kusa, ina zai za mu cewa iya yanke kaza, buga kusa can, duka Allah ya ce bi wahayina, bi a'yunina, da idonmu da kulawanmu, wa wahayina, kuma da wahayinmu. Mu za mu ce mai can ya kamata i kaza, can i kaza, can i kaza. Sai an ƙara jirgi kuma mu ga yadda za a shiga shi. Insha Allah da dare sai mu tashi akan wannan, bakin wannan gaba insha Allah. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗaya cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayonka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakani kai, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun karga mu, Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta mu ko mu, ya Allah. Ya Allah, wannan dararraki da wannan inuka masu albarka da sun ka rage, Allah ka datar da mu da samun rahamaka, ya Allah. Allah ka sa muna cikin bayonka na gaba gaba na karar da su, ya Allah. Allah ka yarda da mu, ya Allah. Allah ka yarda da mu. Allah ka sa muna cikin bayonka na gaba gaba wanda za su samu babban kaso, ya Allah. Allah ka amintar da mu cikin wannan rayuwar duniya, ya Allah. Allah ka ba mu duniya kyakkyawa, ka ba mu lahira kyakkyawa, ka tsare mu daga azabar wuta, ya Allah. Allah ka sa wannan shine sanadiyar samun gafara mu, mu da iyayenmu da iyayen iyayenmu da malumanmu da musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, wannan ƙasar tamu, ya Allah, Allah ka buɗe ƙofofin rahamaka, ya Allah, cikin wannan ƙasar tamu, ya Allah. Allah ka buɗe mana ƙofofin rahamaka cikin wannan ƙasar tamu, ya Allah. Allah ka buɗe mana ƙofofin arziki cikin wannan ƙasar tamu, ya Allah. Duk wasu ƙofofin talauci da wahala, Allah ka liƙe mana, ya Allah. Allah ka kawo mana ɗauki cikin wannan ƙasar tamu, ya Allah. Duk masu son su ga bayan ƙasar tamu, ya Allah, in ba shirwa ne ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka ga bayan su, ya Allah. Allah ka nuna musu bayan su, ya Allah. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ba shirwa ne ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su, ya Allah. Allah ka tsare mu da tsaron ka, ya Allah. Marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mana ta kasance jari na bauta gare ka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.